ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدرهم قدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رئيسهم سيدنا أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد داري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على جبرامياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء يا همة الشيخ. اهدري لنا بهذا المهدر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 114 bayan jiyo mu na Jawahirul Ma'ani. Wasu ila radiyallahu anhu, an tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an Sayyidina Hadir alayhi salam, hal huwa nabiyyun amla, shin annabi ne shi ko kuma ba annabi ba ne? وهل يجوز في نفس الأمر زيادة غير النبي على النبي في العلم؟ Shin ya halatta bayan wannan tambayan kuma a samu wanda ba annabi bai fi annabi ilimi? Fajaba radiyallahu anhu bima nassahu. Shaujani ya amsa, ilam, ka sani, anna al-hadar, shi sayyidina Hadiru alayhi salam waliyun, waliyi ne fakat, walaysa bi nabiyin inda jamhuri, ba annabi ba ne a wajen jamhurin malamai. Ƙala Shehu Akbari, Sayyidina Muhiddin bin al-Arabi yana cewa alhilafu fihi, saɓanin da aka yin fin nubu'atihi, cikin annabcinsa, inda ahalin zahiri, ce malaman zahiri ne su ne suke da tunanin cewa ko waliyi ne ko annabi ne, to su ne a tsakaninsu ne, la inda na ba a wajenmu ba. Wato in aka ce almuhaƙiƙuna kenan, arrasikhuna fil ilmi, fa innahum indahu, shi a wajen sufaye maqbu'un bihi min al-awliya'i, haddar annabi waliyi ne ba annabi ba ne, la min annabiyina, baya cikin annabawa. Wa kaza gairuhu min al-akabiri, hakanan wani Ibn al-Arabi daga cikin kabirai sun tafi akan haka. Wa in kana gairu jamhur, ko da yake wanda ba jamhuru ba su ma sun tafi, ya ƙulu bi nubuwati, wasu suna cewa annabi ne. Ƙala Shehu Zarruq, Shehu Zarruq ya ce, wa qad haka qawlu fi ba'd ulama fi dhalika al'alami, ai an yi hikayan ba'arin wasu malamai sun ce inna lahadira alaihi salam rasulun min rasulillahi, manzo ne daga cikin manzanni, ursila ila ta'ifatin fil bahri, an turo shi ne zuwa waɗansu jama'a wanda suke ɓangaren kogi. Faman lam yaqul bi risalatihi, wanda bai ce annabi ba ne, faƙar kafara,
Yuqirra.
ya kafirta.
Yuqirra.
Eh?
Man lam yuqirra bir risalati.
To duk ɗaya ne, firici da tabbatarwa, ya ƙirra ya ƙulu bi risalati. Ƙala Shehu Zarruq, Shehu Zarruq ya ce, mujiban ala hadal qawl, ya amsa wannan maganar ta shi wannan malamin da ya faɗi haka.
Yace sallamna sihat ma yadda ihi, mun miƙa wuya cikin ingancin abin da ya faɗa, wala nusallimu alqawlu bil kufri, amma a ce kafiri ne ba musallama da wannan ba. Dan an ce an turo shi ne zuwa wajen waɗansu mutane a kogi, a wani kogi, ya ce mun miƙa wuya a wannan, in ji Imamu Zaruk. Amma a ce wanda bai yadda ba ya kafirta, ya ce a wannan ba musallama ba, ba musallama akan wannan ba. Man lam ya'taqiduhu li'anna tilka ziyadatu al-aqidati fil iman, domin wannan ziyada ce, wannan ziyadar aqida ne cikin imani, wa ilzamin laha, kuma lizimta ne gare ta, wa hiya lan tajtami al-ummatu alaiha, kuma babu wanda ya faɗi wannan, al'umma ba su ba wanda ya tsaya akan a kafirtar da mutum akan ijtihadi ba, babu. Wa dalilin adamu nubuwatihi, Hadir ba annabi ba ne, qaulu sayyidina Musa alayhi salam, faɗan da Annabi Musa ya ce masa, haisu qala lahu fi kharqis safinati, lokacin da aka ce masa lokacin keta jirgin ruwa, laqad jita shay'an imra, laqad jita shay'an imra, faɗan da aka masa haka, laqad jita shay'an imra, da kuma wa fil qatlil gulami, da lokacin kashe yaro, ya ce laqad jita shay'an nukra, laqad jita shay'an nukra, biyu kenan. Yace to iz law kana nabiyan, da annabi ne, ma jahilahu Musa alaihi salam, da Annabi Musa bai ce masa laqad jita shay'an imra ba, kuma ba zai ce masa laqad jita shay'an nukra ba. Lalle ya kamata mu maka inkari. Annabi baya wa annabi inkari, baya wa annabi inkari, li'annahu tammul ilmi, domin duk wani annabi iliminsa a cike yake, babu wanda koya masa ake yi, dukka ya sha ne daga shan farko hadaran ilahiyya. Fa kaifa yajhalu qadar nabi hadirun ma'ahu yazunnuhu laysa bi nabiyyin? Ya za a yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya jahilci kadarin annabi, kuma annabi suna tare da shi, ya zunnuhu laysa bi nabiyyin, har ya gane ya ce kai wannan ba annabi ba ne. Yaya zai yi wannan inkarin? Ta ina? Ba zai yi ba. Haza yastahilu alal anbiya'i, wannan ya kuru ga haƙƙin annabawa alaihi salatu wassalam, li wujubil iman, saboda wajibcin imani alaina law kana nabiyan, saboda wajibcin imani da shi a kanmu, law kana nabiyan, da annabi ne. Wa yastahilu an yakuna jahilan, ya kori annabi ya zamo ya jahilci wani annabi bi martabatin fil imani, ya jahilci martabansa cikin imani har yi inkarinsa. Wajibatun ma a kaunihi ya alama an law kana nabiyan, da annabi ne, la alima annan nubuwatu ma'asumatun, to ya san annabi dai ma'asumi ne, yastahilu alaiha mutaba'atul hawa, ba yadda za a yi bi son zuciya, ba yadda za a yi annabi ya bi son zuciya. To kaga kuwa wa sairi fil umuri, kuma ba yadda za a yi annabi ya tafiyar da wani al'amari bi muhalifata amrullahi, ya saba horon Allah. To kaga fa haza mustahilun ala nubuwati, wannan korarre ne ga annabta. Falau alima Musa, da Annabi Musa ya sani annahu nabiyun, annabi ne, ma tajarra alaihi, ba yadda za a iya faɗa masa wannan kalmomin, laqad jita shay'an nukra ko laqad jita shay'an imra, a ba zai yi ba. Liqawli laqad jita shay'an imra wa shay'an nukra, lannahu ya'lamu anna hadha mustahilun, domin ya koru ga annabi ya faɗawa annabi haka. La ya ta'ata, ba yadda za a yi wannan abin ya zo masa. Wala ya tasawwaru minha, ba yadda za a yi suranta wannan, lissubutul ismati, saboda an sa masa tabbata na isma. Fa za akbaru dalil, wannan yana daga cikin manyan dalili ala annahu laysa bi nabiyyin, Hadar ba annabi ba ne.
Wa qarrawa Ibrahim at-Taimi, Ibrahim at-Taimi ya rawaito radiyallahu anhu, wa kana ahadul abdal, yana daga cikin ɗaya daga cikin abdalu, fi qissatin, cikin ƙissa talaqihi musabbatul ashara min hadarin, wato musabbatul ashara Ibrahim Taimi hadiru ne ya yi masa talqininsa, ila an ahabarahu bi amriha, ya faɗa masa labarin musabbatul ashara. Ƙala lahu, ya ce sami'tu min Jibrilu, musabbatul ashara na ji fadalanta daga sayyidina Jibrilu ne, laƙana halin nabi, lokacin da ya laƙana ta wa Annabi Muhammadu. Wadakara sai ya samu wadakara sai ya ambata shi Ibrahim Taimi annahu ra'a littaliha, ya hadiru kenan ya faɗa wa Ibrahim Taimi cewa wadakara annahu ra'a littaliha, ya ga mai karanta musabbatul ashara khairatun kasiratun fil jannati, yana da alhairai mai yawa a cikin aljanna. Far annabiya, sai Ibrahim Taimi ya ga manzan Allah fin naumi a bacci, wa ru'yahu haqqun, kuma gani na gaskiya, li'annahu kana min al-arifin, domin yana daga cikin masana Allah, la yadkhulu ru'yahu batilun, domin kallonsa baya zamo banna wala fasada ko batanci ko banna. Kala ya ce ra'aytu nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah, inji Ibrahim Taimi, fin naumi, cikin bacci. Fasa'altuhu amma zakara li Hadar, sai na tambaye manzon Allah, Hadiru ya gaya mun idan mutum ya karanta musabbatul ashar ga irin darajar da yake samu a aljanna. Faƙala ya ce sadaka Hadir, Hadir ya yi gaskiya. Ila an ƙala lahu fi akhir hadisi, har ya faɗa masa a ƙarshen magana, huwa sayyidul awliya'i. Wannan manzala ne ya gaya wa Ibrahim Taimi, huwa sayyidul awliya'i, ai yana daga cikin shugabannin waliyai. Fa haza adallu dalili ala adam nubuwati. Wannan dalili na biyu kenan wanda ba annabi ba ne. Wahal su'al sani, tambaya ta biyu, hal ya ta'ata ziyaratu ghayrul anbiya'i ala al-anbiya'i fil ilmi amla? Zai iya yiwa a ƙarawa wani waliyi ya samu wani ilimin da wani annabi bayi da shi? Aljawabu wallahu alam, Allah shine mafi sani. Anna ziyaratu ghayrul anbiya'i fil ilmi, a ƙarawa wani ilimi ba annabi ba sama da annabi, ja'izun fi nafsil amr, wannan ya halatta, Allah iya yi. Domin Allah ya sa'alu amma ya fa'al. Zai iya yiwa Allah ya yi haka. La ihalatan fihi, babu wanda zai tsare. Wala yazri zalika, wannan kuma baya mai da martaban annabin ya zamo naƙisi. Illa anna hunaka farqan, sai dai akwai kuma wani farki, imma bil ilmi billahi, ko cikin ilimin sanin Allah, wa sifatihi, da siffansa, wa asma'ihi, da sunayensa, wa tajalliyatihi, da tajallinsa, wa ma tashtamilu alaihi min alminahi, da abin da ya tattara daga baye-baye, wal mawahibi, da kyauta, wal fuyud, da kwaranya. Fala madama li ghairi nabiyyin, annabi bai isa ya shiga wannan ba. Amin, wali bai isa ya shiga wannan baharin ba. Fala madama. Amma ilimi a ƙara masa wani abu, wannan wani abu ne daban. Amma sanin Allah, sifa, asma'u, tajalliyatu, minahi, mawahibu, fuyudu, to fala madama li ghairi nabi an yazida ala nabi. Ai babu ga wanda ba annabi bai karu akan annabi fi hadal maidan, a wannan fagen. Amma a wani gurin za a iya. Fa inna nubuwata, domin shi annabta, akabaru ilman, shine mafi girman ilimi, wa ausau da'iratan, shine mafi yalwan da'ira, wa azam idrakan, Shine mafi girman idraki fi ma zakarna, cikin abin da muka ambata. Iz law kana gairun nabi, in wani annabi ne, fi hadal maidan, a wannan fagen, yulhaqu darajatin nabi, zai riski darajar annabi, aw yazidu alaihi, ko a ƙara masa wani ilimi, limusawatin fil fadali, su yi daidai cikin fadala, aw kana afdalu minhu, ko ya fi shi, to wannan babu. Wa amma fi ma duna tilkal martabati, amma koma bayan wannan martaban, minal ilimi, na daga ilimi, bi maratibul kauni, na sanin kaunu, maratibul kaunu, na sanin kaunu, wa ma ya fihi, da abin da ya abku a sanar da kai wani ilimin da wani bai sani ba, jumlatan wa tafsilan, ko a jumla ko a tafsili, wa taqallubatil aqwarihi, da taqallubi na juyawansa, wanki shafi, da yayi ma sai ya fihi, abin da zai abku a kansa, fil mustaqbali, nan gaba, qabla waqati, kafin lokacinsa, wa huwa kashful ghuyubil kauniya, shine a yaye maka gaibi na kaunu. Fa inna gairi nabiyyin, wanda ba annabi ba, qad yazidu ala nabi, zai iya yiwa a ƙara masa ilimi fiye da na annabi, fi hadal maidan, a wannan fagen. Wa hiya qadiyatul hadar bi ainiha, wannan kuma shine faruwa kan sayyidina Hadaru da an warware. Wa haqiqatu zalika, haƙiƙan wannan, annal basairan nabiyina, wato gani na annabawa, wal mursalina, da mursalai, abadan tunzaru ila janabil haqqi, su da'ima suna kallon Ubangiji ne. Kaga hayatul kauniya daban, wancan kuma nazarin shi kuma daban. Amma yadda za a kalli yadda duk annabi, to mahanga na, haka za mu ce ko matsala'i shine mahangan dai, matsala'in ilahiyya, wanda hasken Ubangiji, muradin Allah kawai suke kallo, amma ban da kaunu. Muradin Allah, me aka fuskantar na Allah, to shi suke kallo, ba sa kallon wani abu a cikin kauniya, baya yiwuwa.
Wato kauniya kamar wujudiya.
Wujudu su saboda to, amma kaga a wannan za a iya ƙara musu wani ilimi su gane wani abun da annabi bai gane ba. To ai ga sai na Rasulullahi da aka zo, ai abin da ya shafi kaunu, manzala sallallahu alaihi wasallama an je gona, a maganan gona na dabino, manzala ya mutanen Madina suna ma gona kilili, shine barbara. Na aike musu, ya ce to ku bari mana, ai in kuka bari to Allah zai yi komai, ba sai kun yi ba. Sai suka bari. A wannan shekaran kuma sai dabino ba su yi yaya ba. Sai manzo Allah suka tambaye shi, ga shi nan ba mu yi ba kuma abin bai iya samun abin da ake samu ba. Sai manzo Allah ya ce wa antum a'lamu bi umuri duniyakum, kaga tahassusin, wa antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku ne kuka fi mu sanin al'amarin duniyanku, saboda kaunu ne. Manzala sallallahu alaihi wasallama sai ba su dama su ci gaba da yin kayansu. To ka gani? To kaga ai ziyaratul ilimi ne, su kullum suna kan kayansu. To tunda kallon da annabi zai yi da annabawa suke yi, suna kallon komai ne yadda ke zuwa daga Rabul Izzati, ba yadda za a yi wani abu ya kauce. Saboda gudun sabawa Allah, kuma ba a yi su don sabawa Allah ba. Kamar dai mala'iku, la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. To amma wali yana kallon dama, ya kalli hagu, ya kalli duniya, ya kalli lahiran, ya kalli duniya, ya kalli lahiran. Amma shi annabi ba hali, saboda isma ne, shi kuma wannan tahaffuzi ne. To saboda haka akwai bambanci.
Kuma akramakallah, an ce kuɗubi duk abin da ke cikin zamaninsa ya sani duk wani abu.
Ta yi dole ne ya sani, dole ne ya sani, dole ne.
A wani kashafi zai ya san duk wani abu. To shi kuma kowane annabi
Ba haka ba ne.
Shi ma yana da.
Shi kuma annabi ba haka ba ne.
Na'am.
Shi annabi ba haka ba ne, saboda ai kauniya ana ba shi ilimin abun duk ya sani a lokaci guda, amma yana fita ta halara. To akwai waɗansu abubuwan da ake ƙarawa wali wanda shi kuma bai da shi. Shine ai maganan wannan.
Na'am, na'am.
Eh.
Na'am, kamar Annabi Suleiman da Asaf bin Barkhiya da shi wancan.
Kowane annabi, kowane annabi.
Eh.
Yanzu misali shi Barhaya, Asifu bin Barhaya, ba Annabi Suleiman ne ya sanar da shi Ismul Azim din ba?
Na'am.
Shi ne.
Na'am, shi yana ƙarƙashin sa ne a lokacin.
Shi ya sanar da shi ma.
Na'am.
To amma kuma ga tasarrufin da ya shi bai yi ba.
Mm. Na'am.
Ka gani? Shi ya sanar da shi, ba wai a wani guri ya samu Ismul Azim din ba, ai a hannunsa ne.
Na'am.
Malam, tunda ana tambaya ne a wannan fage, kalli lokacin da wannan mutum da ya zo da wa Annabi Dawuda maganar matan nan
Eh. Eh.
da yake cewa wani mutum yana da dabbobi guda 90,
Guda 99.
Eh.
Wannan yana da guda ɗaya.
wannan yana da guda ɗaya, kuma mai 99 yana ƙoƙari ya ƙwace wannan
Mm.
Ya ƙwace na guda ɗayan
guda ɗaya.
Mm.
ya cika 100.
To an ce matsalan ya yake ne, dan an ce Sayyidina Suleiman shi ya warware a lokacin yana da ƙaramin shekaru.
Eh, haka ne. Ai abin da ai babu wani annabi da zai yi wannan kallon. Shine ma'anan uriya ko?
Mm.
Ba ita ce ba?
Na'am.
Ba kan maganan uriya ake magana ba?
Eh.
A'a, babu wannan maganar. Wannan Isra'iliyat ne.
Ok, doka ne irin tasu.
Isra'iliyat, abin da ake nufi da Isra'iliyat, ƙaryan Banu Isra'ila.
Ƙarya tasu.
Ƙaryan Banu Isra'ila ne suke kawo abu su ci yawa.
Shi ne wannan abubuwan.
Shi ne ake kira Isra'iliyat.
Oh my God.
Amma wasu Isra'iliya ɗin suna zuwa a cikin littattafanmu.
Bayan ma hakan suna zuwa cikin tafsirai.
Na'am, suna zuwa a cikin tafasir da yawa.
To su ne da yawa, kaman a ce maka Haruta da Maruta.
Mm.
Na'am, kaga wannan ya zo a nassin Alqur'ani ma.
To kaga to Haruta da Marutan ai suna magana akan cewa wasu mala'iku ne wanda suka sauko suka yi kaza kaza kaza.
Eh, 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 eh.
Baya yiwuwa haka. Isra'iliya ne.
Na'am.
To amma kuma da gan shi a cikin tafsirai da yawa an zo da shi.
Ai kusan kowane tafsiri ma ya zo.
Akwai wanda duk aka cire. Akwai nassin Alƙur'anin da yake magana daban, kamar maganan inna shafa'atu la turja,
Na'am. Na'am.
na maganan Suratul Najmi ne ko?
Na'am.
Suratul Najmi. Duk waɗansu guraren da suke da irin wa'annan, to an kawo waɗansu abubuwa an daddogara musu, amma Isra'iliyat ne. To za ka ga an zo an samu tahassus, an ciccire wa'annan abubuwan. Za ka ga an karanta ga abun kai kanka zai kama maka ƙwaƙwalwa, zai kama maka hankali, saboda ya yi kamar munasaba da abin da ake nufi, amma kuma Isra'iliyat ne.
Abin da ake magana, amma kuma Allah ka sanar da mu.
Amin. Shine tsarkakan ilimin kenan ai.
Yeah.
Bin wannan ne shine ake tsarkake ilimin.
Mm.
Ila janib shadidatul ukuf, su annabawa su suna zaune ne, wa du'abu alaihi, kawai suna kallon me Allah yake nufi da su ne. Fa qulubihim abadan, zuciyarsu har abada tanzuru ila Allah, suna kallon Allah ne. Laltifatu laha ila al-akwani, ka gani ko?
Na'am, na'am.
Ba sa waiwaye zuwa kaunu,
Mm.
ba sa waiwaye zuwa kaunu. Na wa kana shiddatu nazariha ila Allah abadan, to kallon su zuwa ga Allah har abadan mushtagilatun, shine suna shagala bi tajalliyatihi, da tajallin Ubangiji ne. Saboda ɗarfatan ba halin su kau da kai, walau ɗarfatan la taltami bi tarfiha li ghairihi. Fa kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin su, la himmatu lahu wa la inayatu, ba shi da wata himma, ba da wata inaya illa bima yabrizu min hadratil ilahiyya, sai abin da zai fito daga hadaran Ubangiji, fi kulli hinin wa awanin, a kowane lokaci da kowane jinkiri, min tajalliyati, na daga tajalli, wal minahi wal mawahibi, na kyauta ko baye baye, wal waridati, da abubuwan da su zo, litu'da kulli shay'in mimma zakarna haqqaha, saboda abin da muka ambata ɗin nan komi In zai zo to ya zamo ka ba shi haƙƙinsa, kar ka saba daga cikin haƙƙinsa.
Mm.
Min al'adabi, ka ba shi ladabinsa. Wa waza'ifin, aikinsa ya cika. Alhidimatu, na hidima. La tabtaru an zalika, ba wanda yake kaucewa ga barin haka, hatta lahazatan wahida, ko da kamar ya dan kau da kai ya dawo da idansa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Fali ajali haza al-istigraq, saboda wannan dulumiyan da suka yi, la yaltafituna ila al-akwani, ba sa waiwayawa su kalli kaunu. Wala ya'lamuna ma waqa'a fiha, ba sa sanin me ya faru akan kaunu. Wa azau min zalika, mafi girma, al-ishtigalu bil muhadasatil haqqi, wato shagala da abubuwan da yake hadisi na Ubangiji, lahum cikin lahum gare su, fi hadarati qudsi, cikin hadaran qudusinsa. Fala shakka, ba makawa, anna man zaqa zalika, duk wanda ya ɗanɗani wannan, lam yaqdiru an yaltafita ila ghairi lahi, ba zai iya waiwayawa zuwa ga wani Allah ta'ala maɗaukaki ba, hatta lahazatan wahidatan, ko da lahaza ɗaya ne. Fal ajali haza, saboda wannan, la ya'lamuna ma waqa fil kauni, ba sa sanin abin da ke abkuwa cikin kaunu, wala ma ta kallama fihi, ko abin da ke jujjuya, lishtigalihim anhu billahi ta'ala, saboda sun shagala da Ubangiji. An gane? To abin da kwakwalwanka yake baka labari kai,
Na'am.
me yasa suke sanin wani abu kuma na duniya? Ka fahimta?
Na'am, na'am.
To sanin abin da yake cikin duniya, wa'inda suke tare da su, halin da suke kawo ƙara wajensu.
Na'am.
Amma wannan a ƙa'idan abin da ake buƙata, kawai a ce maka wane aikin da ake bukatan shi da shi, kamar dai mala'iku, la ya asuna laha wa yaf'aluna, kaga ya ture a ce akwai wata mata wanda wani zai neme ta daga cikin mala'iku.
Ma amarahum ma yu'marun. Ba zai yiwu ba.
Ko?
Mustahil.
Haka yake, ba zai yiwu ba.
To duk wa'innan kamar a ce a innama wa inna shafa'atuhu la turja, lata wal Uzza wal afara'aytum lata wal Uzza wal manat salisatul ukhra zak.
أفرأيتم اللات ألكم الذكر وله الأنثى.
To ai in ka lura cewa ai shedan ne ya riya shi, ai an ce wa inna shafa'atu la turja, shafa'atu man? Lata da Uzza, ashe shafa'atu la turja, wa inna shafa'atu la turja. Wannan harshen da aka yi ma magana, amma harshe ne na Ubangiji yana ƙaryata su, ba gaskata su ba, ba na gaskatawa ba, na ƙaryatawa ne.
Ba harshe ne na gaskatawa ba, na zargi ne. Na'am.
To amma kuma gashi ya zuwa Ƙur'ani, saboda su ga abin da suke faɗa cewa ai Lata da Uzza, kaga a ciki ashe wai cetonsu ma su ma ana ƙauna. To kaga kuwa haka ne yayi dai liza, ka gani ko qismatul liza.
Ai ayan kiyama ta ce tilka idan qismatun diza. Na'am.
To yanda za ka lura, ai kaga ai zammu ne, ba madahu ba ne.
A ba mu dafa ba ne.
To kaga ai an soke ne. To kuma gashi ya zuwa cikin Alƙur'ani. To zuwansa a cikin Alƙur'anin ana ƙaryata abin da ya zo ne, ba ana tabbatar da shi ba ne. To dukkan wani annabi idan aka tashi a magana, in za a yi magana akan annabta ne, to yadda abubuwansa yake tafiya, yana tafiya ne akan abin da ya zo haliyan, wanda babu makawa Allah shine abin ganinsu.
Na'am.
Ba wani annabi wanda ya shagala daga barin ba Allah ne yake kallo ba, saboda wa'innan dalilai: tajallin Ubangiji, ba da adabi wa Ubangiji, ma'ana ka yi masa aikin da Allah yake so, to duk yana zuwa neman rabil izzati. To ya za ka yi ka cika aikin idanka yana kauce?
Ba zai yiwu.
Akwai iltifati kenan.
Akwai.
To in akwai iltifati kuma ya za ka yi ka bayar? Saboda haka ba kaunu ba ne, amma ana raba kaunu a jikinsu, suna sane da damuwan kaunu, amma dan saboda su ne wakilan kaunu. Kaga Annabi Adamu ai an nuna masa dukan 'ya'yansa.
Na'am, wa allama Adama al-asma'a
Kullaha, to ai asma'ul kauniya ne, ba asma'ul musammiyati, shine na kaunu ne ai ake nufi.
Na'am.
Shin in haka ne allama Adamu asma'u, tunda allama ne, ilimin Annabi Adamu yana yayi daidai da ilimin Annabi Muhammadu ne?
Ba zai yiwu ba.
To kaga kuwa in haka ne allama kullaha kuma,
Na'am.
ka gane ya zama kullaha, tunda aka ce kullaha to dukkan iliman da Allah ya sanar da Annabi Muhammadu, Annabi Adamu ya sani kenan.
Na'am. A'a, bai sani ba.
To kuma haka ne, to me yasa aka ce kullaha?
A kulliya ɗin ba kulliya ba ce, ba kullu kulliya ba ce.
Kulliya juz'i.
To kaga, to a nan abin da zaka gane sai asma'ul kaunu ne, musammiyatul kaunu ne.
Na'am.
Menene 'yan adam da su buƙata saboda 'ya'yansa ne, to daga kansa za a fara.
Na'am. Gama akramakallah, kaman wa allamaka ma lam takun ta'lamu kana fadlullahi alayka azima. Shine cikin suratul Nisa yana magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa allama ɗin nan lil istigraqil jinsi ne. Duk wani abin da Allah ya halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan a shi duk komi da ka sani babu abin da annabi bai sani ba.
Na'am, yawwa, to shi ɗin ne dama.
Eh,
Shine mai tafsirin dama wa allamaka ma lam takun ta'lamu.
ai wannan ai kaji an ce maka wa kana fadlullahi alaika.
Na'am. Azima.
Allama shi wa allama adama asma'a, wa allama adama al-asma'a kullaha. Kaji ɗaya ba mala'ika Jibrilu,
Na'am. Babu wasiɗa.
babu wasiɗa.
Na'am.
Wa allamaka ma lam takun ta'lamu, babu wasiɗa.
Shi ma babu wasiɗa.
Na'am.
Wa allamnahu sun'atu labusin, babu wasiɗa.
Wa Annabi Dawud. Na'am.
Na'am.
Wa allamnahu al-mantiqa ɗairi, babu wasiɗa.
Annabi Sulaiman. Na'am. Wa allamnahu min ladunna ilma.
Wa allamna min ladunna ilman, babu wasiɗa. Wa allamnahu tawilil ahadisi, babu wasiɗa.
Na'am, Annabi Yusuf.
Wannan guda shida a cikin Alƙur'ani, biyar annabawa, ɗaya waliyi.
Sai kuma waliyi Annabi Khidir.
Wannan saboda ƙofofin da su fita ne. Wannan a cikin Alƙur'ani babu na shida, na babu na bakwai.
Na'am. Na'am.
To duk wa'innan Allah ne yake mu'amala da su kuma ya sa musu abin da ya ga dama wanda ba a tambaya.
Na'am.
Wannan Allah ne ke mu'amala da su.
Ba wajahul wahayi ba.
A'a, ba wahayi a cikin wannan.
Na'am.
Eh, babu wahayi. Duk wannan ba wani wahayin da wani ba, Allah bai faɗa ba.
Na'am.
Allamnahu ne.
To amma tunda ya ba da ƙofan har wanda ba annabi ba, wa allamnahu min ladunna ilma, sai suka ce na'am, yauwa, shine ni ma abin da nake so na ce.
Dalilin gadon wulaya kenan. Dalilin gadon
Wani zai iya sanin wani abun da yake a taskar Ubangiji.
to ai shine wannan ɗin.
Na'am.
Shine wannan ɗin. Ai shine dalilin wannan ɗin.
Na'am.
Shine su ce maka guda biyar annabawa, guda ɗaya waliyi.
Annabawa guda ɗaya waliyi. Na'am.
To shi yasa ake ta bugawa, shin Halliru annabi ne ko ba waliyi ba ne?
Yadda waliyin ya samu. Na'am.
Shine dalilin da Shehu Tijjani ya ce a'a ba waliyi ba ne,
Eh, su kuma sun ce wai ba annabi sun ce wai rahamatan min indina ɗin nan yana nufin nubuwatan min indina.
ba annabi ba ne. A'a, rahmatan min indina wannan inda ulama zawahiri ne duka.
Wasu masu tafsirin sai suka ce na'am, na'am, na'am. Eh, malaman zahiri haka suka ce.
Amma shine ya ce wa indana, to in an ce rahmatan min indina, ai ar-rahmatu yanzu fi kulli shay'in.
Na'am, na'am, na'am.
Ar-rahmatu yanzu fi kulli shay'in.
Na'am.
Saboda haka rahmatan min indina dama wani abu ne ba rahama a cikinsa, wani abu ne wanda aka baka shi ba ɓangaren rahama ba ne.
Babu.
To abin da ake so gane wannan kawai, annabi ya taɓa jahiltar da annabi?
A ba zai yiwu ba. Laƙad ji'tu shay'an nukra ɗin nan.
To laƙad jita shi an imra, laƙad jita shi an nukra.
Na'am.
Saboda haka duk wani annabi, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la tufaddiluni ala Yunusa, saboda masharabin kofin annabtan, duk wanda zai sha annabta to kofi ɗaya ne.
Yunus bin Matta. Na'am.
An riga an cusa masa, babu wani annabi wanda yake da malami,
A babu.
babu. In an shayar da kai kofin to an zuba maka dukkan ilimin da ake nema a zuba maka.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To wannan shi la tufaddiluni ala Yunus bin Matta.
Ala Yunus Matta.
Ka gani? To wannan maganan kuwa, amma gashi kuma Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dhum.
Ba'dahum ala ba'd.
To an saba ne?
Tafadili ne ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
To ka gani? Ba sabawa kai ba.
Kuma can ya ce la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, kuma an ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
Yunus mata kuma gashi tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'din minhum.
Man kallama Allah.
To abinda zaka duba shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tafsirin Ibn Adil abinda ya ce, Jibril ya zo wa manzan Allah so 27,000.
Na'am.
So 27,000 Jibril ya sauka a wajen Annabi Muhammadu. Amma takurunkus duk annabawan kaf gabaki ɗaya Jibrilu bai zo musu so 600 ba.
Dukkansu.
Dukkansu.
Har Annabi Musa da ya dogon.
Shi ne ma babba wanda Annabi Musa ne aka yi ya kai kusan 500.
Na'am. Aka yi ta sauka mai. Na'am.
Shi ne wanda Jibrilu ya zo masa 500. Duk sauran ba su wuce so 100 ba. Wani ma sau ɗaya ne Jibrilun ya zo masa. Kaga yadda abubuwan yake. To tafsilat yadda za ka zo in ka shiga baharin wannan annabin ne, in ka zo kana duba yadda abin yake, to sai ka ga kuma abin faƙal awanu ya wuce duk inda kake zato. Domin ka shiga cikin dahasha za ka samu, ɗimuwa za ka samu, sai ka rasa makama ma a gurin.
Tahayyuri.
Eh, da ka samu tahayyuri saboda faɗinsa. Yadda ai ga misali, walillahi masallala, ga abu ɗaya, faɗin Allah da girman Allah, sai aka zo aka yi magana a kan misalin halittan Allah, mutum ɗaya hadisi ba Allah ba, hadisi ba Allah ba. In aka ce hadisi, ai daga duniya har lahira ɗan aljanna sunan shi hadisi, mata aljanna masu sunanta hadisa, fara da ita kai ko?
Na'am. Mm. Mm.
To a siffan aikin ɗan aljanna a rana ɗaya zai iya kwanciya da mata miliyan 1. Miliyan 1 nan kuma yana tare da su lokaci ɗaya ne, ba wai yana neman wata bai nema wata ba ne. Duk lokaci ɗaya zai iya kwanciya da su, kuma kowanne yana gane ita kanta tana kallon shi kaɗai yake tare da ita, kowace a lokaci ɗayan kuma shi shi ɗaya ne. Amma su ga sunan biliyan ko miliyan, tunda akwai riwayan da ya fi adadin mala'iku a bafin mudha'afatin.
Haka ne.
To ainihin in ka lura ƙwaƙwalwarka ya za ta yi ta gane,
Ba zai yiwu ba. Sai dai imani.
ai an wuce mahallin ƙwaƙwalwa kuma nan.
Mm.
An wuce kawai.
To dama shi mafi yawa imani yana tashi daga ɓangaren tunani ne.
Na'am.
To in shi tunani akwai gurin da yake tsayawa,
Mm.
akwai gurin da baya zuwa,
Ba akwai.
akwai gurin da baya zuwa. Kaga wala hadara ala qalbi ahadun ko
Mm.
Haka yake.
fiha ma la ainu ra'at wala uzunu sami'at wala hadara ala qalbi basharin.
Allah qalbi bashar.
Shikenan.
To kuma dama shi kenan. To wannan kuwa ai an kawo an sa maka geji, an ce maka ba inda za ka je nan gurin. To wannan su shi kuma in aka koma wajen kaunu ga yadda abubuwan suke, in an koma wajen haka dai abin yake tafiya kawai, wallahu alam.
Mm. Amma akwai ɗan rikicewa akan la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, wasu ba su fahimci hakan ba sai suke fassara abin a zahirinsa.
To ai hakan ya kamata.
Kuma gashi an ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
To ai hakan ne.
Kuma an ce wa iza akazna misaqan nabiyina wa iza akazna min nabiyina misaqahum wa minka wa min nuhin wa Musa wa Isa wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa
Wa minka wa min nuhin, wannan duk idan ka zo ka gane akasari ka shiga almajirci ne na waliyai. Wannan shi ne aka samu bambanci, amma aksarin zawahiru haka za su tafi.
Na'am, na'am. Mm.
Ba ka ganin duka ɗaya. Manzala sallallahu alaihi wasallam idza sa'alta
Nas'alullah.
wa idza sta'anta,
Fasta'inu billah.
idza sa'alta fas'alillah.
Na'am.
Wai zasta an tafasta in billahi, ya kake ɗaukan shi?
Na'am. Ka nemi taimako a
Za ka ɗauki itace ya fi ƙarfinka, ya za ka ce?
Taimake ni.
Wani ya taya, wani ya kama maka.
Ka roƙi wani Allah.
Wani taimake ni don Allah.
Eh.
Haka yake.
Idan ya tafi a zawahiru, duk wani Allah kake roƙo.
Eh. Kuma gashi an ce fasta'in billah.
Sai ka ce to kana neman taimakon Allah, kana neman taimakon Allah, imaninka ya kai hakan?
Ba zai yiwu ba.
To tunda imaninka bai kai ka yi ka kira Allah a yi maka abin ba, to bawan Allah za ka kira shine na'ibin.
Allah na'am.
Mm.
Shortcut ka huta.
To wannan sanin na'ibancin shine yake ba da wahala.
Na'am.
Sannan idan Allah yake cewa man zallazi yuqridullaha,
Qaradan hasana fa yudaifu lahu adafan kasira.
man zallazi yuqridullaha, waye zai ba wa Allah rance? Wa za ka ba?
Mutum.
To Allah ne shi?
A ba Allah ba.
To ai yuqridullaha aka ce, waye zai ba wa Allah rance? Tawili dole zo gurin.
Dole ne, dole ne.
Idan ka zo zuba ruwan, zuba kuɗin da ka yi a rafi,
A ba zai yiwu ba.
bawan Allah ne rafi.
Za ka ba.
Duk yadda ka yi Abdullahi ne. Amma manzon ladhi yuqridullaha qardan hasana fa yudha'if lahu ad'afan kasira mudha'afatan yayi.
Kasira.
Shi babu.
In ka zo bawan Allah shi zaka ba, sai Allah ya ce yabnu adama istad'amtu falan tud'imni, na ne maka ciyar da ni baka ciyar da ni ba.
Hadisin Qudsi.
Sai a ce wa kaifa ad'imuka wa anta rabbal alamina, ya zan yin ciyar da kai bayan kai ne ubangijin talibai? Ya ce a ma alimta anna fulanan istad'ama falan tud'imhu. Wannan ilimin hadisi shi zai sake dawowa da kai ya gane to ashe wannan na'ibin Allah ne, saboda haka shi ne ake nufin a yi komin.
Malam, ka san wani abu, ba sa yarda fa da hadisin ƙudusi waƴannan mutane.
Ko su yadda ko kar su yadda, kuma ba su isa su rusa ba.
Suna yarda da wasu.
Sai dai mutum ya a kadarta ma ba a yaddan ba, a kadarta ma ba a yaddan ba, to ya fasaranta.
Sai dai dole dai musu amfani. Ba sa yarda da shi.
To ya fasaranta. Ai ga assalamu alaika ayyuhan nabi'u, nawa ne suka yadda da shi?
Shi ma a fili ma wannan gashi.
A to ai assalamu ala nabi suke cewa.
Eh, haka ce sun
Ko
Amma ruwayan Muslim da Bukhari da Muwaɗɗa duka sun zo akan assalamu alayka ɗin.
haka
ai
Kuma in ka tambaye su ma duka waɗannan littattafan sun yarda da su.
to in kuwa alaika ne hadiri ne,
Eh.
Adali ne.
ba ga'ibi ba ne.
Eh, ba ga'ibi ba ne.
To in hadiri ne, to me yasa ya kenan assalamu alaika kadarta takadiran kenan za ce?
Ba takadiri ba ne.
Na.
To saboda an kuma takadiran ne, to an yi tawili, kuma ba sa karɓan tawili su.
A an suka ji matsi suna karɓa.
Ya ka gane sai an matsa.
Sai an matsa?
Ai
Ai ba sai an matsa ba, ai magana ce ta fili.
To ai in ba an sa su a irin wannan lungun ba an shigar da su.
Saboda haka karatun da zai karɓi irin wa'annan gabaki ɗaya sufanci ne yake karɓa. Shine in kaga ka shiga Allah ya buɗa maka, to ka zauna da wa'inda suka san abin ne, shine kawai. Ai akwai abubuwa da yawa. Iza Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa idan an baka kyauta,
Ya tafi.
la tabrahan bi an umin un'imta wa faraha bima an'ama in aqalta.
Mm. Oh.
La tabrahan bi an umin un'imta wa faraha bima an'ama in aqalta. Kar ka yi farin ciki dan wani ya baka kuɗi.
In kana da hankali, ka yi farin ciki wa ya sa shi ya ba kuɗin. To amma wanne ne yake zuwa zawahiru? Wanda ya baka kuɗin, wanda yake baka kuɗin, shi kake farin cikin ganin shi. Da ka ce kaga wata, kaga tauraro mai haske, kaga kaza, wanda zai baka.
Kuma hadisi ya ce man sana ilayka ma'rufun fa
Fa kafi'uhu fa illan tasadi. Wayannan duk gabaki ɗaya ana naɗe maka a bidayan tafiya ne, amma ƙarshen tafiyan Allah ake nuna maka yake maka kyautan ai.
Na'am.
Saboda haka dole ka yarda ilimin zahiri da baɗini ne, dolenka ko ka yarda ko ka sha wuya. Amma haka ne, domin kowane abun ka tafi zahirinsa abin da ake nema ai a tura ka ka koma ka gane baɗinin abun. Yanzu misali a fili idan ka zo sallah, idan ka yi kaki kar ka tofa gabas, kuma kar ka tofa ta hannun dama. Me yasa?
Akwai mala'iku da suke tafiya ladabi.
Ya kai ka gansu?
Ka ƙadarta suna nan.
Wato ashe kadartawa ne, ɓoyayyen abu ne kenan.
Amma dai akwai su.
To amma dai ɓoyayye ne, ka gansu? Kuma kar ka tofa wa fi qubalatika Allah, gabanka Allah ne.
Na'am.
Haka nassin hadisin ya zo.
Haka nasin yake nan.
Wa fi qubalatika Allah, gabanka Allah ne. Kar ka tofa wa gabas, saboda Allah na gabas. To ina ne gunda Allah baya nan?
Babu.
Kana fahimta?
Na'am.
Sannan kuma idan ka ce za ka bi liman ne mujarradinsa, ai ka faɗi. Shi yasa sufaye ba su damu da kowa ya yi musu sallah ba. Annabi Muhammadu kawai suke sawa shine liman.
Shi ne wa ƙaddim imaman kunta anta.
Kunta anta amamahu. Saboda man qala la yusalli illa halfa salihin la yusalli walau fil haramain. Wanda ya ce ba zai yi sallah ba sai bayan salihi, to ko ya je Maka da Madina ba zai yi sallan ba. Ya san salihan ne?
Na bai sani ba.
Shi dai ba an samu liman ba.
Ya sami.
To kadarta kawai annabi Muhammadu kake bi, saboda huwal imamul kulli.
Ju'ila al-imamu li yutamma bihi.
Kawai abin da aka saka kawai ya zamo liman ya yi abin da zai iya, kawai kai dai ka bi shi.
Kirki ba mutumin kirki ba.
Kawai kai dai ka san shi ko baka san shi ba. Nawa ne kake zuwa kan hanya duk lokacin da ka zo za ka bi mutum sallah sai ka tambayi mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba? Kai dai kawai liman ka gani, kuma an ce a bi shi.
Kamar limamin.
Saboda haka kawai ka bi umarnin manzo Allah. Wayannan abubuwan suna da wahala wajen ta haƙiƙin su ka tabbatar, kuma don haka suke. Baya yiwuwa. Wa gairul anbiya'i, duk wanda ba annabawa ba, la daqata lahum ala dawami. Ka gani? Su ba halin su tsaya kallon zatin Allah su ɗauki tajallin da ba a iya ɗauka, ba zai yi ba. Ala hazal hali, a wannan halin, innama hum su fi ahwalun. Ka gani? Za su kalli Allah taratan wani lokaci, wa taratan wani lokaci kuma su kalli kaunu. Fali ajali zalika, saboda wannan yukusaru kashfihim lil kauni, ake yawaita musu kashafi su gane damuwan kaunu. Wa umurihi iz la qudratul lahum ala istigraqi ala ma fihi al anbiya, domin ba su da iko su yi istigraqi akan abin da annabawa suke ciki. Fa idza arabta haza, idan ka san wannan, arabta ihtisasul hadar, to zaka gane keɓantan da Allah yi wa hadaru bi kashfil guyubi, ya yi masa gaibi duna Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa bai kalli abin da aka gani ba na zuwan ya ti menene malikun ya ti menene Allah ke cewa gasba
Wa amma yaro fa kana lil masakin.
za wa a'a na jirgin ruwan
Fa amma safinatu fa kana lil masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha.
fakanan ya fa aradtu an aibaha Fakana wara'ahum malikun ya'khudhu kullu safinatin gasba. Ka gani ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa ba shi da lokacin tsayawa ya kalli wannan, saboda yana kallon duniya kenan, yana kallon can. Shi yasa aka yi masa wannan. Kaga na yaro kuma fa ya ce aha, abahu mu'minani fashina duguyanan wa kufra fa aradna khairan min.
Wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan.
To kaga wannan shi ma abin da aka nuna masa ga ‘ya'in, ga abin da aka masa kashafi, su kuma ba a ba su wannan ba, saboda wannan kaunu ne, kaunu ne, kaunu ne, hayatul kauniya ne. To kaga na shiga garin ma abin da ya faru kenan, wa amal jidaru. To kaga ya an buɗe musu, kana abuhuma salihan, abuhuma salihan, an ce uban na hawa na bakwai ne.
Ba kakan kakansu kenan, ba ma mahaifinsu ba.
Kakan kakansu ne, ba ma ubansu na dab da dab ba, ba kuma kakansu na farko ba, na bakwai ne, shine salihin.
Kakansu na bakwai shine salihan ɗin.
Aka zo aka tallafe shi saboda aikin da ya yi. To kaga mukashafa ne aiko ne duna Musa, li'annahu guyubu kauniya, gaibu ne na kaunu. Fala yantafi ziyaratul hadaru fiha ala Musa, ba wanda ya isa ya kore ya ce haddiru ba a sanar da shi abin da ba a sanar da Musa ba a wannan. Li'anna Musa, domin shi Musa shagalahu anha ma zakarna, me ya shagalantar da shi shine tajallin ilahi, al'adabu wal khidmati wal hadiru. Shi kuma halilu la yaqdiru ala zalika, bai isa ya zo wannan kogin ba balle ya sha wannan baharin. Alastigiraqi Musa fi hadaratul qudsi, saboda istigiraqin annabi Musa cikin hadaratul qudsi. Wa ma haza, wannan fala hajara ala Allah fi mulkihi, babu iyaka wa Allah cikin mulkinsa, wala fi hukumi, ko cikin hukuncinsa. An yazida gairan nabi, wai a ce ba zai ƙara wa wani annabi fil ilimi, cikin ilimi ba, ala darajatin nabi, ya ƙaru akan na annabi. Fa innahu la yatahajjara alaihi fi haza, babu wanda ya isa yi wa Allah ƙa'ida ko ya habbu ma ya sha'u liman ya sha. Allah yana ba wanda ya so abin da ya so, kaifa ya sha'u, kuma yanda yake so. Wala huttiyaru tami, Allah ne ke da iko, ba wanda yake tsare shi. Wal mashi'atu annafiza, kuma yana da mashi'a nafiza, la ta'khudhu alquyudu, babu wani abin da yake dabaibayi wa Allah, wala dawabidun, ko kuma a tare, wala yahidu bi ilmihi muhidun, ba wanda ya sai kewaye ilimin Allah. Qala subhanahu wataala, Ubangiji ya ce waya khaluqu ma la ta'lamuna, ai zan halicci abin da ba ku sani ba. Wa haza minhu, wannan daga gare shi ne. Falaysa ma tarattaba fi qulubil ulama, ba duk abin da ya jeru a cikin zukatan malamai min istihalati ziyarati ghairi nabiyin, cewa ya koru a ƙarawa wanda ba annabi ba wani ilimi akan annabi fil ilimi, yalzamu an yahkumu bihi alallahi, wannan kamar da hukuncin wajen Allah ne. Iswa min babi tahjiri alaihi, domin wannan hajaru ne ai. Wal ihadatu bi ilmihi, kaman ka kewaye ilimin sa ne kenan. Walaysa lil ulama shay'un min hadha, ba wani malamin da ya sai faɗi haka, babu, tun daga nususu. Innama hiya qa'idatun, ƙa'ida ce muhakkamatun fi qulubihim, wannan haka abin da yake kenan. Lam yaqa alaiha dalilun, babu wani dalili, la min alkitabi wa la min sunnati, wanda a ce babu dalilin da za a yi wa kai dai ba ka sani ba. Yawa, to ana yi a ɓangaren kaunu, amma ba a tajallin da yake ɗauka. Kaga wannan sufaye suka faɗa maka ga dalili, ga irin kallon da annabawa suke yi wa hadarat tajalli, hadaratul qudsi, ba wanda ya isa ya kauce ya kalli kaunu saboda ba haka aka yi shi ba. To kaga malaman da suka san haka su ne suka gane ga yadda za a yi, ga yadda abin yake, ga hadaran kaunu, ga hadaratul lahi. Saboda haka ga gaibin kaunu, ga gaibin lahi.
Wayannan duk za a iya abubuwa, duk Allah ya san haka. Qala shaykhul akbar radiyallahu anhu, atani Allahu ilman lam ya'lam bihi Adamu. Dai kaga rikicin maganan kenan. Ai Allah ya bani ilimin da bai bawa Annabi Adamu ba, faman dunahu, ko waninsa. Wa yuridu bihim, abin da ake nufi annabiyina wal mursalina, annabawa da mursalai. To wani ilimin ne? Ilimin kaunu shine ma'anan kawai, babu wani wahala. To kaga ana faɗan haka, atani Allahu ilman, Allah ya bani wani ilimi, lam ya'lam bihi Adamu, Annabi Adamu ma bai sani ba, faman duna min nabiyina wal mursalina.
Ko wannan gurin dole ne a yi.
To wannan shine suke kafirtar da mutane.
Dole ne a kalubalanci wannan gurin.
Kaman maganan da ya ce ina da abin da Allah bayi da shi.
Mata da yaya.
To ilgazi ne.
Shi kuma ilimin kaunu annabawa ba sa
Ba sa karkata su kalle shi. To irin wannan ilgazin ake juya abin sai ka gan shi.
Sai su ce guluwi ne.
Sai ba ma guluwi ba, kafirci kai gaba ɗaya. Guluwu, ɗan ƙaramin guluwu ai ba yi da komai, kafirci kawai jefa masa ake yi kaulasan. To kuma ba haka ba ne abin yake. Allah ya kiyaye, Allah ce make mu. Za mu tsaya a nan. Ai akwai abubuwa da yawa wanda in ka fito da shi ba gashi kwanaki na ce a maganan sufaye, Allahu ya shahadu anni lastu azkuruhu. Allah ya sani ni kan bana tunawa da shi. To me ajajin baitin? Wa kaifa azkuruhu ma kuntu ansahu. Ya zan tuna abin da ban mance da shi ba? Ba shine ajajin ba? To ya ce amma wallahu ya shahadu anni lastu azkuru, Ubangiji ya shaida ya san ni bana tunawa da shi. Kawai sai ka ja kai shiru. To kaga a wajen mutanen a ɗora maka kafirci yanzu nan, kiftawa da bismillah za su ce maka ka zama kafiri. Sai ce to wa kaifa azkuruhu, ya zan tuna da ma kuntu ansahu, abin da ban mance da shi ba. Tunda ban mance da shi ba, to ya zan tuna da shi? Irin wannan. To Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Haɗa ilimin ne fuka-fukai biyu din shine asalin gaskiya. Ka tafi da fuka-fuki ɗaya mai junhi wahida ai la ya ɗiru.
Amma
Don mai fuka-fuki ɗaya ai baya tashi. Ai an ta kuna fustat al-mustaqim. Shi yasa Maliku yake cewa man matasawwafa,
man tahaqqaqa man tasawwafa
man tasawwafa ko
man tafaqaha.
man tafaqaha wa lam yatasawwafa, haka ne? Faqad tazandaka. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqaha faqad tafassaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Ka samu fuka-fukai kenan, an takuna lak fustadul mustaqim, shine abin da ake nema. Allah ya mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadari miqdar lazim salatan tamla al azala wal abada zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika ya wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.